Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna ƙara jan hankalin dukkanin 'yan uwanmu da ke Najeriya da Nijar akan cewa da Allah mu haɗa kai mu zama abu ɗaya. Kar mu bari waɗansu 'yan siyasa ko shugabanni su zo su ɓata alaƙa da zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakaninmu. Nijar da Najeriya sanin abu kowa ne cewa matsayin wa da ƙane ne. Addinin mu ɗaya shine Musulunci, yaren mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, sannan kuma akwai sarakuta da maƙwabtaka tare da mu, akwai kyakkyawar mu'amala ta kasuwanci da sauran abubuwa na yau da gobe a tsakankaninmu. Shugaba Abdulrahman Tchiani na Nijar, in mun ji ya soki Najeriya, yana nufin shugaba Tinubu, ba yana nufin 'yan Najeriya ko ƙasar Najeriya ba. A yana nufin shugaba Tinubu. Malaman Najeriya in kaji suna yin waɗansu bayanai akan Nijar da Najeriya, suna nufin gyara ne da kyautatawa, ba suna sassoke Nijar ba ne ko su bambanta tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda haka ya zama wajibi mu kyautata zamantakewar mu, mu kyautata ma junanmu zato, sannan kuma mu riƙa faɗan maganganu masu kyau a tsakankanin ƙasashenmu da mutanenmu. Wa ƙululin nasi husna. Babu shakka ba kokonto, Faransa maƙiyin Nijar ce, maƙiyin Najeriya ce. Wannan abun da ƙasar Najeriya ko ce shugaban ƙasar Najeriya ke son ya yi na kawo sojojin Faransa a arewacin Najeriya, babu shakka wannan cuta ce ga Nijar, cuta ce ga arewacin Najeriya. Duk ɗan Najeriya baya goyon bayan wannan, baya buƙatar wannan. Saboda haka mu yi ta addu'a Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da mu, ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Duk mai nufin mu da sharri a Najeriya yake ko a Nijar ko a ƙasar waje, Allah ya sani, Allah mana maganinsa. Shugaba Tinubu in yana da rabon shirya, Allah shiryar da shi ya sa ya gane. Shugaba Tchiani kuma Allah ya taimake shi, ya mai jagora, ƙara mai kishin ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.